أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ‘Yan uwa masu kallon da sauraron mu a wannan lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda aka sani a koda yaushe, malaman sunna suka zo za su yi wani bayani, sukan buɗe da faɗar Annabi sallallahu alaihi wa sallama, na khairal hadi, inna khairal hadi kitabullah, asdaq al hadith kalamullah, wa khairal hadi hadi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Asdaq al hadith kalamullah, mafi gaskiyar magana ita ce zancen Allah, mafi alkhairin shari'a shari'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan magana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana buɗe dukkan hudubobinsa da bayanansa da yake yi wa al'umma da su, wanda a ciki yake nuna cewa mafi gaskiyar zance shine zancen Allah. Babu wanda ya kai Allah gaskiyar zance, man asdaqu min Allah haditha wa man asdaqu min Allah qila. Babu wanda Allah ya kai gaskiyar magana, babu wanda Allah ya kai gaskiyar zance. To haka nan babu wata shari'a da ta kai ta manzo sallallahu alaihi wasallam, babu wani tafarki ko wata hanya ko wata ibada da ta kai ta Annabi sallallahu alaihi wasallam alkhairi. Ashe kenan wajibi ne a cikin dukkan al'amuran mu bibiyi sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam domin ɗabbaka ta. Mu san yaya Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gudanar da rayuwarsa ta addini, rayuwarsa ta duniya, domin ƙoƙarin kwaikwayonsa. Allah yana cewa laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira. Wato kuna da abin koyi tare da manzo sallallahu alaihi wasallam, abin koyi mai kyau tattare da manzo sallallahu alaihi wasallam, ga wanda duk yake ƙaunar Allah, yake ƙaunar ranar lahira, sannan kuma ya ambaci Allah da yawa. Saboda haka shi Allah madaukakin sarki ya sanya Annabi sallallahu alaihi wasallam dan ya zama mana abin koyi. Shi yasa a ayoyi da dama Allah madaukakin sarki yake kiran mu da mu bi Allah, mu bi manzansa sallallahu alaihi wa sallam. Wa ati'u Allah wa ati'u Rasul, wa ati'u Allah ya ayyuhal ladina amanu ati'u Allah wa ati'u Rasul wa ulil amri minkum, in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah wa Rasul, in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir, dhalika khayrun wa ahsanu ta'wila. Allah shi ya ku waɗanda suka yi imani, ku yi wa Allah da'a, ku yi wa manzon Allah da'a, ku yi wa shugabanninku da'a. In kun yi jayayya, wato kun yi ja'in ja akan wani abu, to ku mai da shi zuwa ga Allah, shi ne ku mai da shi zuwa ga littafin Allah, ku mai da shi zuwa ga manzon Allah, shi ne ku mai da shi zuwa ga sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Wannan shine yafi zalika khair, wannan shi yafi alkhairi wa ahsanu ta'wila, kuma shi yafi wato kyakkyawan makoma, shi yafi kyakkyawan makoma. Saboda haka wajibi ne ga mu'mini da yayi imani da Allah ya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam da'a. Man yuti rasul faqad ata Allah. Allah ce duk wanda ya yi manzon Allah to yayi wa Allah da'a. Wato ba zai yi ka yi wa Allah da'a ba kai wa manzon Allah, sai in ka yi wa manzon Allah da'a ne sannan kai wa Allah da'a. Man yuti rasul faqad ata Allah, wa ma arsalna min rasulin illa li yuta'a bi idnillah. Allah ce ba aiko da wani annabi ba sai dan a yi masa da'a. Bal Allah ya sanya shari'a ba ta samuwa sai cikin da'a ga manzo sallallahu alaihi wasallam. Ce wa in tuti'uhu tahtadu, in har za ku yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam biyayya to za ku samu shari'a. Wato ba za ku shiryu ba sai kun yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam biyayya. Kai ba za ku zama mu'mini ba sai kun yi masa biyayya, sai kun masa da'a, sai kun rungumi hukuncinsa da sallamawa da yarda da amincewa. Fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadayta wa yusallimu taslima. Haka Allah ya ce ba za ku zama mu'mini ba hatta yuhakkimuka, ba za su zama mu'mini ba hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum, sai sun kai maka hukuncin duk abin da ya zama sun yi saɓani, sun saba a tsakankanin su cikin sa. Sun la yajidu fi anfusihim harajan, sannan ba za su ji damuwa da kunci da takuruwa a cikin zuciyarsa game da abin da ka hukunta ba. Wato mumini ba zai zama ya ci ji damuwa ba cikin abin da yake hukuncin manzo Allah ne, ba sai ya sallama ya mika wuya ya saduda ya ce ya Ubangiji na sallama, na bi, na yi da'a, na amince, na saki. Wannan shine alamar mutum yana da imani. Wannan shine abin da ake nufi da gaskatawa babu abin bauta da gaskiya sai Allah, kuma manzo Allah manzo ne daga Allah. Wannan shine shahadatu anna Muhammadar Rasulullah.
Shaidawa babu abin wato shaidawa Annabi sallallahu alaihi wasallam manzo ne Allah, abin da ta kunsa shine ta'atuhu fi ma amara wa tasdiquhu fi ma akhbar. Mu yi masa da'a cikin abin da ya umarta, sannan mu gaskata shi cikin abin da ya labarta mana, wato duk labaran da ya ba mu mu yarda cewa haka ne, gaskiya ne. Sannan wajtinabu ma naha anhu wa zajar, mu nisanci duk abin da Annabi ya hana ya tsawatar a kansa. Waɗannan abubuwa guda uku su suke nuna gaskiyar shaidawar mu babu abin bauta da gaskiya sai Allah. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya yi wa sahabbansa wa'azi, wa'azi mai ratsa zuciya, kamar yadda al-Irbadu misali ya faɗa a cikin hadisin da Tirmidhi ya rawaito kuma ya sahaha shi. Annabi yake cewa wa'adana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam mau'izatan baligha wajilat minha al-qulub wa darafat minha al-uyun hatta qulna ka'annaha mau'izatu muwaddi'in ya Rasulullahi fa awsina. Wato Annabi ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi mana wa'azi, wa'azin da ya girgiza zukatanmu, idanuwanmu suka zubar da hawaye, suka kwararar da hawaye, har muka ce ya Rasulullahi, wannan wa'azi naka kamar wa'azin mai ban kwana, ya Rasulullahi yi mana wasiya mana, wato bar mana wasiya wacce za mu riƙe a bayan ka. Annabi da ya buɗe baki sai ya ce alaikum bi sunnati. Wato cikin wasiyar da ya musu ya ce alaikum bi sunnati, na yi muku umarni ku bi sunnata wa sunnati al-khulafa'ir rashidin, ku bi sunnonin halifofi na waɗanda suke shirye, abdu alaiha bin nawajid, ku riƙe su da fiƙoƙinku, wato ku kankame su ta yadda babu abin da zai sa ku saki, duk daɗi duk wahala ka ku saki. Shine ma'anar abdu alaiha bin nawajid. Wa iyyakum wa muhdathatil umur, a hirɗinku da fararrun al'amura, fa inna kulla muhdathatin bid'a, dukkan wani fararren abu bid'a ne, kullu bid'atin dalala, duk kuma wata bid'a bata ce. Kaga a nan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam cikin wasiyar da ya musu, bayan ya musu wasiya da tsoron Allah da yin biyayya ga shugabanni da shugaban da Ubangiji ya dora musu ko da ko bawa ne, sai kuma ya ce to ku kankame sunnata, ku kankame sunnar halifofi na waɗanda suke bayana, sun Abubakar da Umar da Usman da Ali, ku riƙe wannan, kada ku saki wani abu ya raba ku da wannan. Duk wahala, duk rintsi, duk rugun tsumi, ka ku saki sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Ku zo ga Allah Maɗaukakin sarki kuna masu riƙo da sunnar manzo sallallahu alaihi wa sallam. A haka sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam riƙo da ita akwai abubuwa da yawa a ciki. A cikin riƙo da sunnar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam akwai kaucewa dukkan wani saɓani da rarrabuwa da za ta faru a cikin al'umma. Idan an samu rarrabuwa a cikin al'umma, babu abin da zai haɗa kan al'umma sai komawa kuma a wato gaba ɗaya a ɗinki, a dunkule, a ture akan sunnar manzo sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa ya ce fa innahu man ya'ish minkum fa sayara ikhtilafan kathira, sai ya ce wa alaikum bi sunnati. Wanda duk ya rayu daga cikin ku zai ga saɓani daban-daban mai yawa. Me zai kuɓutar da shi daga cikin wannan saɓani shine ya dawo kan sunna. Duk sanda ka ce abu ana sabawa, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza, to abin da ya kamata ka bincika ya sunnar Annabi take akan wannan al'amari. Menene Annabi ya hukunta? Wai shin abin da ake rigima akan sa me manzo Allah ya faɗa akan sa? Shikenan, wannan shine zai fitar da kai daga cikin saɓani. Aka ce a cikin hadisi dai ga abin da Annabi ya ce, to shikenan, kowa ya riƙe ra'ayinsa, kai ka riƙe abin da manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce. Shine ma'anar man ya'ish minkum fa sayara ikhtilafan kathira. A cikin bin sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai shari'a, wa in tuti'uhu tahtadu. In kuka yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam za ku shirya. A cikin riko da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai kamalar imani, akwai kamalar imani. To fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum. A cikin riko da sunnar Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam akwai kawace, wato gujewa fitina, akwai gujewa fitina da nisantar azabar Allah. Fal yahdhar alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitna aw yusibahum azabun alim. Duk waɗanda suke sabawa umarnin manzo sallallahu alaihi wasallam su guje, wato kada wata fitina ta same su ko wata azaba mai radadi. Don haka sunnar manzo sallallahu alaihi wa sallam ita ce take ɗinke al'umma, ita ce take haɗa kansu, ita ce take jawo musu wato dukkan wani rahama, take samun musu shiriya a tsakaninsu. Da zarar aka ce an saki sunnar manzo sallallahu alaihi wa sallam, to an shiga cikin wani hali na tashin hankali. Shi yasa sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallam suka zamo sun fi kowa bibiyar abin da Annabi sallallahu alaihi wa sallam yayi domin su ɗabbaka shi, sawa'un a aikin su ne ko kuma ainihin a maganganun su. Suna ƙoƙarin su ga cewa mai manzon Allah ya ce, mai manzon Allah ya aikata, mai manzon Allah ya yi fatawa Wannan shine abin da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam ko hadisan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da rubuce-rubucen da malamai suka bar mana suka nuna mana, irin yadda sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam suka zama masu kankame sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Haka nan malaman mu da suka zo daga baya, malaman wannan al'umma, limaman wannan al'umma, irin su ainihin al-imam Abu Hanifa, Malik, Shafi, Ahmad, Bukhari, Muslim, Tirmidhi da sauran malamai waɗanda suka keto ainihin tarihi har zuwa ƙarshen, wato har zuwa wannan lokaci da muke ciki, za mu ga cewa malamai ne wanda suka tsaya akan sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam. Kuma a kowane lokaci idan dai ba za mu tsaya akan sunna ba, babu shakka ba za mu rabu da fitintunu ba, kuma ba da za a yi al'ummar musulmi ta ci gaba matuƙar ba ta koma ta riƙe abin da al'ummar farko ta riƙe ba. La yasluhu akhir hadhihi al-umma illa ma aslaha wa la yuslihu akhir hadhihi al-umma illa ma aslaha awwalaha. Abin da ya gyara al'ummar farko shine zai gyara al'ummar ƙarshe. Allah Maɗaukakin sarki ya nuna mana sunna ya ba mu ikon binta, da kuma nuna mana bid'a ya ba mu ikon ƙaurace mata. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.